Wataƙila akwai bid'an da laifi ne wanda kai kana yin shi Allah ya burfa maka asiri da ba sani ba, kai wannan ka mutu ba ai maka addu'a. Amma wanda ya bayyana cewa bid'ansa mukaffira ce, tana kafirtar da mutane, kawar da mutane akan hanyar Allah, ya bata ya batar, to wannan ba za ka masa addu'a ba. A matsayinka na musulmi, ƙoƙari za ka yi ka nusantar da wa'inda ba sa kai su gyara wannan. Saboda haka mu sani cewa da malami da wanda ba malami ba, hatta annabawan Allah, Allah ya tambaye su akai. Kamar da Allah faɗa cikin Al-Araf, fa nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa nas'alanna al-mursalin fa naqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin, har zuwa ƙarshe. Kamar da Allah ya ƙara faɗa cikin suratul Hijr, yake cewa alladhina ja'alu al-qur'ana idin fa rabbika nas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, har zuwa ƙarshe. To kun ga kenan da kai da ni da kowa, Allah duk zai tambaye mu akan abin da muka aikata. Amma mu sani cewa mu ba wai muna kare ɓangaren kaza ba ne, muna cewa saddu zari'a, toshe kafa ta fitina, domin idan muka mai da cewa ɗan ɗarika ya mutu zai zagi ɗan izala, ɗan izala ya mutu zagi ɗarika, wannan ba daidai ba ne. Kar mu ce misali don akwai wasu yara a Bauchi wasu ba su da hankali sun yi zage-zage ga malaman sunna, mu ce za mu biya musu. Nuna musu cewa mu masu karatu ne, mu ɗaliban ilimi ne, muna koyi da sunna manzon sallallahu alaihi wasallam. Zage-zage ba namu ba ne. Mu tsaya mu bi sunna, kamar yadda ake cewa wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, har zuwa ƙarshe. Kun ga kenan duk abin da mutum yayi, kowa sai ya je gobe kiyama ya ba da labari. In ma wani yau yana bautan wani ba Allah ba, to zai mutu. Kamar da sayyidina Abubakar yake cewa ai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yake cewa ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sayyidina Abubakar yake cewa ya ku mutane, duk wanda yake bauta Muhammadu, yau Muhammadu ya mutu. Duk wanda yake bauta wa Allah, Allah rayaye ne baya mutuwa. Saboda haka masu bautan shehu ne, yau shehu ya mutu. Masu bautan kaburruka, kabari ba zai amfani da kai ba. Saboda haka ku roki Allah, ku nemi taimakon Allah, ba taimakon Tijjani ba ko Abdul Qadiri ko Ahmad Tijjani. Ku nemi taimako na Allah, ku nemi taimako na Allah, ku roki Allah. Wannan shine aqidan mu, ba mu kare aqidan kowa in ba ta addinin musulunci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.